Dr. Ali Yunus, ga 'yan uwanmu da suke ƙasar Sudan, da yawa wasu sun je harkar karatu, wasu kuma sun je harkar kasuwanci, wasu kuma karatu ko kasuwanci ya kai su sun zama 'yan gari. Ga ibtila'i da ya faru na yaƙi na cikin gida. Me ya kamata al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya su yi, musamman dangane da 'yan uwan musulmi da suke wannan wuri?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda muka gani, lalle 'yan uwanmu suna cikin damuwa. Ni tabbas na samu wayoyi da dama daga wajen ɗalibai da hali da suke ciki, kuma yaƙi ake na gaske. Domin maganar da ake maka shine hadda jiragen yaƙi ake waɗannan abubuwan a cikin gari, kuma duk wani nau'i na makami ana amfani da shi, artillery, rockets, wane ne, alhali al'umma cikin unguwanni ne cikin gari. To kaga wannan abu ne na damuwa ƙwarai da gaske. Kuma dama yaƙin basasa yana cikin abin damuwa, cewa magana ce ta mutane 'yan waje ɗaya, kowa ya san kowa. Akwai hatsari ƙwarai da gaske. 'Yan uwanmu suna nan, ɗalibai da 'yan uwanmu 'yan Najeriya da suka je harkoki, ga su nan suna da yawa. Kuma ni damuwa ta shine ƙasashe daban-daban sun kwashe mutanensu. Abin da zai tayar da hankali, ƙasar Somalia ana cewa mutum 8 kaɗai take da shi, amma ta tura jirgi an kwashe. Kaga lalle ana buƙatar gwamnati ta ɗau mataki na gaggawa. Mun ji labari ta yi umarni kuma an saki wasu kuɗaɗe, amma fa har yanzu fa ba a yi aiki ba, domin suna nan ɗaliban cikin wannan hali na damuwa, hali na fargaba, hali na hatsarin rasa rayuwarsu, domin yaƙi ake yi. Wannan ɓangaren gwamnati kenan. Mu kuma al'umma lalle muna da kyau mu taimaka musu da addu'a, mu yawaita roƙon Allah, Allah ya fidda su daga wannan hali, domin duk ɗan uwanka da ya shiga wani hali kai masa addu'a, kai ma Allah zai tsare ka in ka shiga wani halin. Yana da kyau mu yi addu'a, sannan kuma duk wani taimako da za mu iya yi mu yi musu. Abin da nake nufi, in akwai wani abu da za mu iya yi, domin watakila ba ma rasa wani abin da za mu iya yi ba. Duk da cewa komai ya tsaya a ƙasar, babu banki, babu duk wata mu'amala, sai dai a fita ta motoci. To amma mu abin da za mu iya yanzu mafi girma shine mu yi musu addu'a. Mu yi addu'a, wa'annan 'yan uwanmu ne, kada mu ce ai babu namu a ciki. A'a, namu ne su asali. Idan ba ɗanka ko ba matarka ko ba 'yarka ko ba 'yan uwanka na jini, to ai akwai 'yan uwanka musulmi wanda 'yan uwanka ne da ya kamata ka taimaka musu da addu'a. Sannan duk wanda ke da alaƙa da wata hukuma ta gwamnati ya taimaka ya sa baki. Wannan ma yana daga cikin abin da zai taimaka a yi magana, domin a nuna musu cewa su yi direct contact waɗanda suke cikin yanayin. An ce an ba da kuɗi, an ce an ba da umarni, amma masu motoci gashi muna gani suna gaya mana, kuma ɗalibai sun ƙi motsa, sun ci zuwa biya su ba. To kaga wannan dole 'yan uwanmu da suke da alaƙa da gwamnati, musamman manyan shugabanni, a gaya musu ya fato fa har yanzu waɗannan fa ko da an saki kuɗin nan su fa ba a ba su ba, kuɗin nan bai kai ga hannun waɗanda suka cancanta ba, domin a yi maza a fidda su. Muna addu'a Allah ya tsare su kuma Allah ya fito da su daga wannan fitina. Su kuma 'yan uwanmu na Sudan, Allah ya takaita wannan fitina ya dakatar da ita.
A hannu guda, akramakallah, akwai batu na ƙwacen waya da shi kuma ma iya cewa a nan yake addabar al'umma. Za ga an raba mutum da wayarsa kuma ba za a bar shi haka ba, wani a illata shi, wani ma a kai ga kashe shi. Don ko a makon nan da muke ciki akwai wanda yake sana'a ta cajin waya a unguwar Rijiyar Lemo, har inda yake aka je aka kashe shi, aka kuma kwashe dukkan wayoyi da mutane suka kai masa caji. Me ake ganin ya ja waɗannan abubuwa?
A wannan fitina da Allah ya jarabe mu da ita ta kwacen waya da kuma ta'addanci da ake ga al'ummar musulmi a nan gari na Kano, abu ne na damuwa matuƙa ga duk mai hankali. Shugabanni, malamai da ragu al'umma suna nuna damuwarsu da alhini akan abubuwan da suke faruwa. Sai dai kullum idan aka samu matsala, kamar cuta ce, in ka je gaban likita zai diagnosing, ma'ana ya bincika ya ga menene asalinta kafin ya ba da magani. To ya kamata mu kalli wannan matsalar, ina ne tushenta, ta ina ta faru. Tabbas tushen wannan matsala abubuwa ne sanannu. Na farko dai akwai ƙarancin tarbiyya, ƙarancin tarbiyya ta yadda 'ya'yan musulmi ba a tsaya an nuna musu Allah ba. Yanzu ba ma batun wai kai mutum ta'addanci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hakkin mutum in ka karɓa sai ka biya shi a gaban Allah. Sai ya ce koda wal udu min arak, ice na aswaki. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam buga misali, ice na aswaki, aswaki da ake goge haƙuri da shi. Ice na aswaki ba da wata kima, nawa ne? Amma wallahi inda tsinke ne na sakace ka karɓa wa mutum, wallahi sai ka biya shi. To bare kuma ya kai ga taɓa jinin mutum, lafiyarsa, wata gaba. Yanzu da nake maka magana, diya taran mutum a Najeriya ya fi miliyan 100, ya fi miliyan 100 diya tare. Diya in mutum ya kashe wani, in aka ce a biya diya, to yanzu miliyan 100, wani attajiri ne zai saki miliyan 100 lafiya lau? Waye shi? Ran mutum fa. To yatsa guda ɗaya kankanuwa ana maka miliyoyi ne a musulunci. To bare kuma a ce an yi ta'addanci ga har ran mutum akan wayar da mafi tsadarta ina ga ai bata wuce miliyan 2 ba, bare kuma wadda muke riƙewa duka yar 50,000 ce, 70, 150, 250 shine fa. To yanzu akan 250 a rasa rai.
Ko a rasa gabar da tafi miliyan 20. Wannan kuskure ne, ya kamata a haɗa su da Allah, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu su san akwai Allah, san za a tsaya gaban Allah, su san kuma kowa sai ya biya hakki, ba wai mu 'yan adam ba, har Allah ya ce mana dabbobi ma sai an yi kisasi, sai an kowa ya biya kowa hakki. Shine ma Allah yake ba mu labari a sura ta Amma cewa a gobe kiyama mutum wanda ya yi abin nan zai so ina ma a ce ya zamo dabba wanda za a ce ku zama ƙasa bayan an gama hisabi. To saboda haka haɗa mutane da Allah yana sa a samu seti, a samu daidaito. Domin in ka tuna mutuwan nan gashi ai muna gani ƴan uwanmu a cikinmu babu wanda mahaifinsa bai mutu ba, ko kakansa bai mutu ba, ko ƴan uwansa ba su mutu ba. Jariri yana mutuwa, to bare ga wanda yake kuma an mutun nan mun yadda mu musulmi za mu tsaya gaban Allah. Haɗa mutane da Allah yana daga cikin hanyoyin da zai rage irin waɗannan. Abu na biyu, ƴan uwana shugabanni suna da nauyi a kansu. Me nauyinsu? Shine rashin aikin yi da zaman banza. Shi fa yake sabbaba mutum ya fara tunane-tunane, shi yake kai mutum ga shaye-shaye, wanda shaye-shayen nan kusan mafi kashi 99 na masu kwashen wayan nan suna shaye-shaye. To mutum bai da abin da zai yi, ya rasa me zai yi, dama bai samu makaranta mai kyau ba, sannan bai da wata sana'a mai kyau, yana zaune a cikin unguwa zaman banza, to komai zai iya faruwa, wanda wannan kuma zai zamo dalili na yaduwar shaye-shaye da kuma daga nan yin ta'addanci. Wanda yake shaye-shaye zai nemi kuɗi ta kowace hanya, daga nan kuma dole ba ƙwace ba, duk abin da zai yi zai yi. To wannan yana daga cikin sabubba wanda wannan kuma nauyi ne na shugabanni. Duk da cewa mu ma yamu yamu za mu iya taimaka a cikin unguwanninmu, matasa da suke zaune ba su da aiki, mu nemi ɗan abin da za mu taimaka musu da shi, koyar da sana'an nan wadda za su iya. Duk da cewa matasan suna da kasala, sun fi son samun kuɗin banza da gaggawa da wane ne, amma akwai sana'o'i da za a iya yi, irin wannan buɗe shaguna na cajin waya, ɗan provision store, ɗan wane ne wane ne, a taimaka musu jarin da bai wuce 300,000 ba, jarin da bai wuce 500,000, wanda inda muna yin zakka tsakani da Allah, akwai mutumin da a garin nan zai fidda zakkan miliyoyi, miliyan 100, miliyan 50, miliyan 20. To irin waɗannan su ya kamata a riƙa ba wa zakka, a yi musu abin nan saboda a rage zaman banza, wanda kuma daga nan zai rage yaɗuwar irin waɗannan hanyar harkar shaye-shaye a garin nan har yanzu tana yaɗuwa. Ni da kai mun sani da kowa cewa zai yi wahala ka je wata unguwa ka lallaba kana tambaya sai an nuna maka inda ake sai da kayan shaye-shaye. Ni na san unguwar da ake sai da tabar wiwi yadda ake sai da goro akan faranti, har yanzu kuma ana yi. Kawai magana ce ta in baka san lungun ba, in kana da alaka da su sai a ce je ka wancan lokon bi ta can, sai ga gashi nan an sani, amma ake kyalewa. To banda hukuma, mu al'umma kamar yadda kace, ba wai hukuma kullum muna magana, mu me muka ɗau mataki. Dole mu taimaka kawunan mu wajen taimaka waɗannan matasa da ayyukan yi da ɗan abin da za mu ja su a jiki, mu nuna musu abin da bai kamata ba su daina. Sannan kuma duk inda ake wata ma'amala ta saɓon Allah, musamman abin da ya shafi sai da kayan shaye-shaye da ƙwaya da makamantansu, mu haɗa ƙarfi, mu zare wuƙa, mu yi yaƙi da gaske. In muna ganin cewa akwai fargaba mu je mu sanar da hukuma saboda mu ma za mu shiga hatsari, to mu haɗa kai mana baki ɗaya mu yaƙe su kawai gaba da gaba ma, duk abin da za a yi a yi. Wajibi ne fa mu tashi tsaye wallahi. Idan muka zauna, abin takaici, wai sai ga matashi da adda ko da wuƙa ya tara mu 20 ya ce miko, kuma ana ta mimika masa waya saboda lalacewa.
Kuma a miƙa.
Ba gwanda mu rasa mutum 5 a cikin 20 nan ba, in dai wannan za mu yi maganin sa. To amma matsalar shine idan muka ce za mu tunkare shi, wani zai iya rasa ransa, kuma a ƙarshe in ya je hukumar me za a yi masa? Magana ce ta fursuna kawai, wadda ba mu san kwana biyu a ce watakila ma ya fita. Kaga wannan shi kanshi dole fa sai al'umma ta haɗa kai da hukuma, sai mun yi da gaske. Kuma tabbas akwai amana a wuyan ma'aikatan tsaro. Irin waɗannan abubuwa ya kamata a kai su gaba, a yi shari'a da ta dace da duk wanda ya kashe rai. Allah fa ce ya yi annafsu bin nafsi, wanda ya kashe rai a kashe shi. Kuma dokar nan hatta a dokar ƙasa akwai wannan, tunda ta'addanci ne kuma babu dalili, bai kamata a ƙyale su ba. Wanda ya kashe rai a kashe shi, wanda ya illa ga gabar wani shi ma ya ji a jikinsa. Wannan yana da muhimmanci. Zan yi kira ga hukuma lalle a ji tsoron Allah, ya ɗau matakin da ya kamata, al'umma kuma mu haɗa kai. Wannan yaƙi ne a gabanmu, sai mun haɗa kai mu taimaka wa mu kare kanmu. Jin tsoro da ja da baya, to wannan yana ƙara zuzuta wutar abin ne. Duk inda muke mu yi shirya bijilante, sannan mu yi ƙoƙari duk inda wani ya yi kururuwar neman taimako, duk mu nufi inda suke, ai ba su ƙarfin mu ba. To wannan zai rage wannan fitina da yardar Ubangiji. Allah ta'ala ya shirya mana matasa, duk waɗanda suke kawo mana barna a cikin al'umma da yaɗa kayan maye, Allah ka tona asirinsu, Allah ka lalata sha'aninsu, mu kuma Allah ya ba mu kariya baki ɗayan mu.